Muna godiya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ma muna cikin Suratul Mu'minun. Jiya maganar masu itikafi ta cinye lokacin gaba ɗaya. Ba mu samu mun karanta waɗannan amanoni ɗin ba. Kuma ga shi lokacin Ramadan ɗin yana ƙara ƙurewa. Kuma muna da son dai mu shiga wannan aljanna ɗin, sai mu rufe Ramadan ɗin da ayar da take maganar aljanna, kuma mu yi fatan Allah ya kai mu can aljanna. Insha Allah yau za mu ɗora akan amanar, gobe kuma kaga sai mu ɗora akan ko samaratul amana ɗin. Sannan akwai ahadihim ra'un duka a cikin ayar. To sannan sai mu shiga ula'ika humul warisun allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Naga in mun gama da wannan sai mu rufe tafsirin. Ko ana washe garin sallah ko ranar sallah. Ko ba ku zo ba ranar sallah? Ba za ku zo ba? Kar ku yaudare ni ba. Yawa. Kar ku yaudare ni, ba za ku zo ranar sallah ba. Ha, ni wallahi in kai wasa ba mamaki wallahi sai in zo nan ranar sallah, ba abin da ya dame. Sallar ba da safe ake yin ta ba? Ha to. A masu zuwa gaisuwa su zo nan a gaisa mana. Waɗannan takardun duka ina ganin masu rubuto su tambaya, ai addu'a ce. Kamar dai bari mu gani. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da duk sauran wato muminai. Amin malam." Allah ya amsa. Ya ce neman addu'a ne. Akwai wata ce wato wata ce ina ga ta musulunta ne yake son ya ce a nan Gombe. Ta ce na roƙa mata malam da ‘yan uwa musulmi su taya ta addu'a, tana fama da matsalar wato depression sama da shekara 10, har ya yi sanadiyar aurenta. Allah ya yaye mata, ya tabbatar da imaninta a musulunci. Amin. To Allah muke roƙo ya yaye mata, ya ba ta lafiya, ya yaye mata. Shi wannan abun bai da magani ne? Yana da magani ko? Shawarwari ba? Ok, consultation kenan za a mata ba, tunda kamar damuwa ne ko yake jawo shi. To Allah Ubangiji ya yaye. Amma shawarar da za mu bada, misali a ce, ita fa duniyan nan gara kawai ɗan adam ya sauke, wato ka daina ɗebowa wasu abubuwan da ba za ka iya maganinsu ba, kana tunani a kansu, za ka damu kanka ne. Don haka kawai babu abin da shi Allah zai fasa, ko za ka mutu ba zai fasa ba. So kawai rayuwa yadda ta zo ka ɗauke ta a haka da sauƙi, ka rage ma kanka wasu damuwa da sauransu. Kuma ba wani mutum da za ka gani yana tafiya a bayan ƙasar nan bai da damuwa, kowa da ka sani. Har wanda kake masa tsammanin bai da damuwar, wataƙila ma in ba sa'a ba sai ya sha maganin bacci yake bacci. To don me za ka damu kanka? Ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka mai da komai. Kuma Allah yana son ka, ka rinjayar da soyayyar Ubangiji ma akan ka, cewa Allah ƙaunar ka yake, yana son ka, ba wahalar da kai yake ba. Kawai dai wasu abubuwa ne suka haɗu da wani abu sai suka zama wani abu. Ka ajiye su kar su zama wani abu. Kawai. Allah ba da lafiya. Wani ya ce, "Assalamu alaikum.
Ina yi wa malam wato fatan alheri. Allah ya ji kan Allah ya ji kan, kawai bai sa komai ba. To ai da ka ƙarisa mana ai da wataƙila ya manta ne ina gani. Ya ce idan Allah ya bani ɗa namiji, tambaya malam, ka ji fa, bai ma samu ɗan ba tukunna fa. Wataƙila ma bai auren ba. Idan Allah ya bani ɗa namiji, tambaya malam, zan iya yi wa to zan ka ji fa, zan iya yi wa mutane uku takwara? Wai da ɗan guda ɗaya zai yi takwara. Ina son na yi wa, ya ce to a saurara mana. Ya ce ina so na yi wa malami na marigayi wato takwara. Sunansa, sunan malamina sunansa Ibrahim. Ina son kawu shi ma sunansa Ibrahim. Kuma ina da baffa shi ma Ibrahim. Shin malam zan iya haɗa su na musu ko dai idan na yi wa malamina kowa sai na masa idan na buƙaci hakan? To ai babu dole a cikin yin takwara. Kuma ma me yasa ake yin takwara? Yanzu duk mutanen nan a bisa abin da ake yin takwara sun cancanci duka kai musu takwara? Takwara ana yin sa ne saboda fata. Wataƙila kana yi ma mutum takwara don ka ga yana da kuɗi da yawa. Akwai masu yin wannan. So ko ba komai ka san ba don Allah ake takwarar ba nan. Akwai wanda kuma zai haifi ɗa ya ce gwamna zai yi ma takwara. Kaga shi ma akwai wani abu, ba wai don tsabar abun nan ba. Akwai wanda kuma zai saka suna ya yi takwara ma wani don ya ga mutumin yana da ƙwazo wajen addini kuma yana son ya yi hali irin nasa. To kaga wannan ya sha bamban da duk waɗancan. To ba mu san ma me yasa kake son yin takwarar ba tukunna, balle mu baka dama. Eh, ba za mu ce kawai ka je ka yi ma duk mutane saboda ba mu san me kake nufi ba. Wataƙila manufarka ta saɓa da abin da ake yin takwara. An gane? Eh, za ka ga mutum wani lokacin yana da ‘yan uwa da kawunai da baffanai, wani ma da ubansa a garin da komai. Amma sai ya ce babansa ba zai karɓa masa aure ba sai dai gwamna ya je ya karɓa masa. Sai ka rasa wai ko me hikimar hakan ko ka ajiye babanka wanda shi ya fi cancanta. Kai ka san wannan walittakar, ka san ita ma dai ta runto ne ko? Yawwa. Ko za ka je ka gaya musu ko? Ka je ka gaya musu. Ba wani abu a ciki ai. Yawanci rinto ne, ba wani abu ba ne. Da ƴan uwanka da komai duka wanda ahalinka ne. Kuma ma illar da ake samu shine yanzu misali don ka sa ya karɓa maka aure saboda yana mulki. Idan rigima za ta samu ana neman waliyinka, shi ba zai zo ba. Kaga illar da za ka fara samu kenan. Kuma gashi Qur'ani ce maka yi fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Shi fa yanzu ana neman, yanzu zaka zo kawai dan kai ne mai sulhu sai ka ce to waye karɓa maka aure, ce gwamna, ce to ka kira shi ya zo. Ai maganar gaskiya ne, haka Allah ya ce ayi. Ba haka Allah ya ce ayi ba? To kaga ka jiƙa ma kanka aiki. Duk yawanci ire-iren waɗannan zaka samu dan son duniya ne kawai. Ba wai Allah ne da manzo a ciki ba. To amma dai kai yanzu ba mu san menene za ka yi takwarar ba.
Saboda haka idan mun sani shikenan. Amma dai abin da muka sani, ana yi wa mutum takwara ne shi kaɗai, saboda wani abun da ya wato ya zamanto dan shi ake yi, wannan ɗabi'a tana jikin mutum. Wani ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Malam, muna barar addu'a Allah ya kawo sauƙi wato na tsadar man fetur. Ina ganin man fetur ne yake so. Ana ta ƙara kuɗin man fetur, kusan kullum sai an ƙara. Ina barar addu'a. Na biyu kenan. Wancan yana neman addu'a ne Allah ya kawo sauƙin man fetur. Ya ce kullum sai an ƙara. Na biyu kuma ya ce ina barar addu'a an sace min mashin. Subhanallah. Kai. Ɓarayi malam, ɓarayi. Shi yasa annabi ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo malam. Wallahi malam la'ananne ne. Manzo Allah ƙarara ya ce la'anallahu sari, Allah ka tsine wa ɓarawo. Kai. Duk kaga ɗan abun da yake jujjuyawa, in ko a caɓa yake ko kuma dai yana zuwa wajen aikinsa da sauran bukatunsa, sun tona masa. Allah mayar maka malam. Allah mayar ma da kayanka, su kuma Allah ya fallashe su. Muna barar addu'a Allah ya ba mu gida na kanmu. To Allah Ubangiji ya ba da gida, a samu gidan. To kuma muna addu'a cewa Allah ya kawo sauƙin man fetur. Waɗannan gwamnatocin ba mu san ina suke son sai sun kai mutane ba, amma dai ko ba komai tsananin ya yi yawa, kuma yadda ake takura al'umma ya yi yawa. Wallahi ku ji tsoron Allah masu mulki, gwamnoni da 'yan majalisa da shi shugaban ƙasa. Ku ji tsoron Allah domin ku ne 'yan tsiraru a ƙasar. In ana cewa mutane 'yan tsiraru, 'yan ƙalilan, to ku ne. Duk in ka haɗa 'yan majalisa da ta yaran da ta tsofaffin duka, idan ka haɗa ta da gwamna da shugaban ƙasa da gwamnoni, dukkansu 'yan tsiraru ne a ƙasar. Ba su kai jama'ar state ɗaya ba, ba su kai ba. To ko local government ɗaya watakila ba su kai ba, amma sun haɗu sai gallaza ma al'umma suke. Allah yana kallon ku wallahi tallahi. Wallahi Allah yana kallon ku, kuna matsa ma al'ummar ku, saboda ku kuna cikin inuwa, kuna matsa ma al'ummar ku. Yaushe aka ƙara man fetur? Yaushe aka janye tallafi? Yaushe ne gashi an zo an sake ƙarawa? Yanzu an sake ƙarawa a kwanan nan ko? An ƙara, kuma komai dai talakan nan shi yake wahala. Ga haraji, ga tsadar man fetur, ga asibiti ba magani, ga makaranti ba malamai, ga gadon asibiti in ka kwanta sai ka biya, ga wane ne, ga wane ne, abubuwan sun yi yawa. Suna nan sai sayan motoci suke irin wanda suka ga dama suna hawa, suna cin abinci irin wanda suke so, suna saka sutura irin wanda suka ga dama, suna auren mata yadda suke so. Kun bar al'ummarku. Allah ka iya mana. Wallahi an cuce mu, an cuce mu, kuma mun faɗa an cuce mu wallahi. Wallahi an cuce mu, amma Allah yana jiran mu dukanmu da mu da ku wallahi. Allah yana jira a madakata. Wannan musifar ta yi yawa. Ban sani ba, wallahu alam, ko gwamnatocin nan son suke sai sun tunzura al'umma ne sun yi musu bore ko ya menene, ban sani ba. An yi wannan, talaka sun yi haƙuri, an yi wannan sun yi haƙuri, an sake yin wannan an yi haƙuri. Duka dai ba a ganin haƙurin talakawa nan sai an ƙure su, sai an ƙure al'umma. Haba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yanda Allah ya kyautata maka kan ka kyautata ma mutane mana. Allah ya baka, ya ɗaga ka akan mutane, ya mai da kai shugabansu, ya kyautata maka, ya girmama ka. Kai ko ka mutunta, ka girmama bayinsa mana, ka ji tausayinsu mana. Shi yasa annabi ya ce Man waliya amra ummati, wanda ya jibinci al'amarin al'ummata, ya matsa musu, ya Allah ka matsa masa. Ko baka ce amin ba, Allah ya yi, an gama da addu'ar. Wallahi ko ka ki faɗan amin dan kai ɗan uwansu ne, ko ka ki faɗan amin saboda kai ɗan uwansu ne, to annabi ya riga ya yi addu'ar, an kai ta ne, ba wai ma a'a wai ana jiran ka ne yanzu kai ɗan amin sai ka ce amin ba. Annabi ne ya yi wannan magana, ya matsa ma al'umma ta fashquq alai, ya ce ka matsa masa Allah. Ko ka ce amin ko kar ka ce amin, manzo Allah ya riga ya gama addu'ar. Haka kuma wallahi zaka ga wanda duk yayi ma al'ummar sauƙi, shi ma haka annabin ya masa addu'a, ya ce Allah ka sauƙaƙa masa, ka yassara masa. Ko ka ce amin ko kar ka faɗa, annabi ya riga ya tura addu'ar. Kuma ka ji fa abin da annabi yake faɗa, man waliya amra ummati, ummati. Wallahi a cikin maganar in dai kana da idrakin abubuwa, ka san annabi tausayin al'ummar yake ji. Ummati, wanda duk ya matsa ma al'ummata. Annabi yana faɗa wannan magana da tausayi akan al'ummar tasa, ba wai haka kawai yake faɗan maganar ba, saboda yana tausaya mata. Wannan al'ummar ta wanda ya matsa mata, wanda ya matsa mata, Allah ka matsa masa. Abin yayi yawa wallahi. Za a haɗu a gurin Allah ba da daɗewa ba, kamar yau alkiyama za ta tsaya insha Allah. Yawa waje ku ta zaluntar mutane, iyakacin ka shekara 8 ko shekara 4, kai ma daga ƙarshe dole in ka zo bakin kuros sai ka tsaya wani ya wuce. Wallahi yanzu ne idan ka zo za ka yi fu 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 fu, kai ta ihu a gari a baka hanya, amma wallahi za a zo za ka sauka sai ka jira mai keke ya wuce kan kuros ne, hannunsa ne, wallahi dole ka tsaya da kekensa, wallahi sai ka jira. To sai me? Ai tun daga yanzu ya nuna maka ka fara shiga layi. Wannan ba zai ɗore muku ba, wannan duk jiniyar da ake muku ba za ta ɗore muku ba. A kan ku ne alƙiyama za ta tsaya ba, sai kun sauka za ku gani abin da zai faru. Shi yasa galibi za ka ga sun sauka sun kasa zama a garuruwansu, ba za su iya zama a garinsu ba malam. To me za ka gaya wa mutane? Ka cuce su, ka yi komai, ka ɗanɗana musu bala'i. Na'am, Allah kiyaye. Karanta mana malam. Walladhina hum li furujihim hafizuna ko illa ala azwa. Walladhina hum li amanati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim, su ne waɗanda ga amanoninsu wa ahadihim da alƙawuransu ra'una suke kiyayewa. Mun faɗi amana, muka ce al'amanatu fil wilaya, wato amana a wajen shugabanci shine bayar da haƙoƙi zuwa ga masu haƙoƙi da kuma ayyuka da isar da haƙoƙi ga waɗanda suke sun cancanci wato masu haƙƙin akan wannan, da kiyaye dukiyar mutane. Wannan ya shafi shugabanni, wa ajsamuhum da kiyaye jikunan mutane, wa arwahahum da kuma kiyaye rayukan mutane, wa uqulahum da kuma kiyaye hankulan mutane, wa hifzid dini da kiyaye addini, wa aradahum da mutuncinsu. Wannan amana ce akan shugabanni, dole ne su kai haƙƙi ga masu shi, su yi aiki don masu dukiyar, domin dukiyar da take hannun gwamnati dukiya ce ta al'umma, ba dukiya ce ta gwamna ba, ba yadda ya ga dama zai yi a cikin kuɗi ba. A'a, masu kuɗin sai ka shawarce su me suke son a yi da kuɗinsu, sannan ka kiyaye musu wannan kuɗin, kada ka sa kuɗin a inda bai dace ba, ka kiyaye jikunansu, wannan kuma zai shafi lafiyarsu.
Ka kiyaye rayukansu, wannan kuma zai sa a ba su security. A kiyaye hankulansu, wannan kuma zai sa a hana shaye-shaye da shigo da ƙwayoyi. Ka kiyaye musu addini, domin wannan shi yake sa su yi karamci, su zama mutanen Allah nagartattu. Ka kiyaye mutuncinsu, domin wannan kada wani ya shigo ya rinka cin mutuncin wani. Wannan duk wajibi ne akan gwamnati sai ta yi ma al'umma wannan. Haƙƙi ne, amana ce. Kuma sun rantse da Allah akan za su yi wannan, sun rantse da Alƙur'ani, wani ya rantse da Bible akan zai yi. Don haka ana jiranka, za ka koma gurin Allah. Ba ka da SA, ba ka da PA, ba ka da duk wani wanda ka rataya masa wani abu, ba ka da shi. Kai kaɗai ake sakawa a kabari, kuma kai kaɗai Allah zai tambaya, kuma kai kaɗai za a tayar. In aljanna ce kai kaɗai, in kuma wuta ce kai kaɗai. Haka Allah zai yi wannan. Don haka ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma talakokin nan. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya musu. Abu na bakwai shine al'amanatu fil qada, wato amana a wajen masu hukunci. Waɗannan kuma su ne masu shari'a, masu kotuna, waɗanda aka naɗa su a matsayin alƙalai, wanda duk aka cuta zai kai ƙara domin a ƙwata masa haƙƙinsa. Wani hadisin ma yana cewa ku inuwar Allah ne a bayan ƙasa, wanda zafi ya dame shi ya shigo ƙarƙashin ku don ya sha inuwa. Ma'ana shine duk wanda aka cuta ya kawo ƙara wajen ku don za ku ƙwata masa haƙƙinsa. Kamar yadda Abubakar ranar da ya zama shugaban al'umma, khalifa na manzo Allah, ya yi huɗuba ya ce, kun zaɓe ni ba don na fi ku ba, ban fi kowa ba a cikinku. Saboda haka idan na tsaya akan daidai ku taimaka min in tsaya akan daidai, in kuma na karkace ku dawo da ni kan hanya. Ya ci gaba yana gaya musu, yana cewa duk wani mai ƙarfi da ya zalunci mara ƙarfi, zan ƙwato haƙƙin mai rauni, sai na mayarwa mai rauni haƙƙinsa, zan ƙwato haƙƙin a wajen mai ƙarfi. Don haka kenan wannan gwamnatin tana shaida ma duk waɗanda suke da ƙarfi su shafa ma kansu ruwa, ba za su tsira ba a wajen gwamnati, don gwamnati ce adila. Duk ƙarfinka da kuɗinka da yadda kake ji, in ka zalunci talakan da bai da komai, shari'a za ta taka ka sai ta ƙwato haƙƙin mai rauni ta ba shi kayansa. Wannan shi ake son alƙalai su zamanto sun tsaya da yin shari'a dan Allah, ba ruwansu da maganar wani ne ya naɗa su, ba maganar kuma sama ta yi magana, ba maganar a'a kaza da kaza, ba maganar wannan babban mutum ne, a'a, gaskiyarsa ta fitar da shi, an gane, adalci ya masa hukunci, idan ya yi zalunci a hukunta shi. Shi yasa aka ce bi isdaril ahkam wafqal adl, amanar su shine su sake hukunci gwargwadon yadda adalci ya tabbatar. Wanda yake allazi istu'mina alqadi alai, abin da aka ba wa alkali amana a kansa, aka rantsar da shi zai yi aiki da doka, zai hukunta masu laifi, wato zai gangaro da hukuncinsa akan adalci ba akan son zuciya ba. Idan ka duba alkali yana da wasu sharuɗa sun kai 10. Kwanan baya mun karanta su, kuma wani alƙalin ma wasu ma na tura musu, na ce dan kawai gara su sani, ko an saurara ko ba a saurara ba, dan ni dai na tura. Saboda ga sharuɗan kanan da ake son, sannan kuma ga sharuɗan da muka ce gwamnati kuma a musulunce aka ce a maka kana alƙali, a gyara maka wurin shari'a, a baka mai tsaro, dukkan abubuwan kayan aiki a tanada maka, a baka albashin da zai ishe ka, a maka komai. To so a lokacin ma har nace za ka ga kuma yanzu kamar dai a nan sai kana tafiya sai ka ga wani shago a buɗe, sai a ce maka kotu ne, sai ga alƙali sai an masa fifita. Na ce to kaga shi ma kansa ba a cika masa haƙƙinsa ba, ana nema kuma dole sai ya yi adalci. Ba haka ba ne? Shaguna ne fa wani gurin za ka ga shaguna, wasu gurin kuma zauruka ne. So ina alƙali ya samu kwanciyar hankali ballantana ya samu dama ya bincike yadda ya kamata? Shi karan kansa yana kan garari, zufa ya dame shi, ya yi ɗan rawani amma dole sai ya cire yanzu saboda zafi. Jama'a, ko ba haka ba ne ne? Na ga kamar kuna kallo na, in ba haka ba ne ku ce ba haka ba ne. To kaga kenan ya kamata gwamnati ta gyara yadda suke abubuwansu. An gane?
Alƙali bai kamata ya rinka samun cikas cikin al'amarinsa ba. Ya kamata kullum ya zama hankalinsa a kwance. Domin an ce ko fushi ne ya dame shi ko gajiya ko wani abu, ya yi haƙuri kar ya je kotu. Sai yana cikin nutsuwa da nishaɗi da komai. To ina alƙali zai samu nishaɗi? Ka tura shi wani ƙauye ba inda zai je, ba da mota, ba da komai. Duk ba haka ake ba? To wataƙila kuma kaga shi karan kansa yana buƙatar me? Alƙali ya iso ɗakin shari'arsa a bayan mai acaɓa? Tsakani da Allah malam, kuma gwamnati tana son alƙali ya adalci? Tsakani da Allah muke wannan magana. Kuna ganin haka ya kamata a yi? A? To yanzu ko ni da nake jan sallah in dai acaɓa zan zo muku da shi a nan ya kawo ni sannan in ja sallah, ai wata rana za ku rasa ni. Mu gaya ma kanmu gaskiya mana. To amma sai aka samu wani bawan Allah ya sadaukar da motarsa, ga AC ga komai, sai a je gida a ɗauko ni. In zo ne huɗu ba a yi sallah kuma a ɗauke ni a maida ni ba ko kobo. Allah ya saka. To kaga shi yasa abin zai zama yana tafiya ko? Eh, Allah ya saka masa kuma shekara da shekaru ni dai na san ba biyan sa ake ba. Ba wanda yake biyan sa. Ko kuna biyan sa? To ku yadda dai ba kwa biyan kawai. Shine maganar. Amma kana ce min wai addu'a kuke masa wani abu ne ya ka zama kifaɗi ne kawai. Eh, amma dai kawai shikenan ba a biyan sa, yana yin fi sabilillahi, Allah ya biya. To kun ga wannan kenan fa a sati sau ɗaya zan zo ni. To ina ga alƙali kullum zai tashi ya tafi kotu ba shi da mota, ba motar da za ta zo ta ɗauke shi ta kai shi. Kuma ana son ya adalci. Albashin ma watakila bai ishe shi ba. Kuna ganin zai yiwu? To shi yasa ƙasar ta zamanto ga ta nan kawai. To yanzu ko ɗan sanda da aka bashi, albashinsa nawa ne? An rataya masa ƙatuwar bindiga yana ta yawo da ita. Ko ba shi da abin da ba yi da gida, ba shi da inda zai zauna. Wani ogansa kawai daga can sai ya danna masa transfer ya ce Lagos immediately abin nan effect maza maza yanzu kai reporting. Ina zai samu? Kana ganin yanzu wannan dan Allah an ce maza maza ya tafi kuma ba yi da kuɗi, wani ya zo zai ba shi cin hanci shikenan sai ce a'a. Na? To ba ga irin ta ba ka ce da kanka ma zai karɓa ko? To kaga kamar gwamnatoci ba su shirya ma ƙasar ma ta tafi akan adalci ba, a shirya mata ba. Amanar da take kansu ma ba su sauke ba. Amma amanar su suna cika ma kansu. Yanzu duk motoci da suke bin su, kaga mota gwamna shi kaɗai yana da motoci biyar ko shida. Fa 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 yana tafiya. To akan me? Kai kaɗai. In albazaranci har yaushe ga ma'aikatanka suna cikin yunwa. Kuma sai an yi magana ku ci an washe ku. Saboda dai ba kwa son a gaya muku gaskiya, to a gaya muku mana ita ko da za ku samu ku tsira a lahira. Ba shi ne yafi ba? Da zo a yi ta maka ƙaryar da ba ita kenan ba. A gara a gaya ma gaskiya, in za ka buɗe ƙirjinka ka buɗe ka karɓi gaskiya ka yi aiki da ita don ka tsira a lahira. Wannan shi ne yafi maka sauƙi. Amma idan ka tsaya kana maganar wa 'yan adawa ne, opposition ne su. A, shaidan ya kai ka ya baro. Wannan da yake maka ƙarya a gidan rediyo yake cewa kamar wani yana maka kirari kamar sahabi ne ya dawo daga lahira yana ziga ka. Ƙarya yake maka wallahi, kuma yau darar ka yake, kuma so yake kai ka ya baro. Ba gaskiya ba ne, har abin da ya zama amana wajibi ne in ka sauke shi sai a zo gidan rediyo ai ta maka ziga, ai ta ziga ka. Ana cewa ai ba a taɓa yin irin wannan kamar wannan ba, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai gwamna ya rinka jin kamar ko yanzu wai alfarma yake mana da kuɗin mu. Irin wai taimakon mu yayi ba ma wajibin, wajibinka ne wallahi. Kama daina wancan tunanin. Wajibinka ne wannan, kuɗin mu ne ba wai kuɗinka ba ne. Kuma ba alfarma bace. Wajibi ne sai ka sauke. Idan Sayyidina Umar zai jefa ma tururuwa masa saboda yana ganin talakawa sun ci abinci sun koshi, sai ya jefa ma tururuwa a ƙofar gidansa masa, kuma yana kuka yana cewa yana jin bai sauke haƙƙi ba. Kai don me za a zo a yi ta zuga ka akan wannan abu? Wannan ita ce gaskiya.
Na takwas shine al'amanatu fi shahada. Amana ce a wajen shaida, bi hasbi ma hiya alaihi fil waqa'i. Abin da ya zamanto ya afku, to ka ba da shaida a kansa. Ba da shaida amana ce idan an neme ka. Wa bi ada'iha duna taharifin wa taghayyir aw ziyadatin aw nuqsan. Idan zaka ba da shaida, sai ka ba da shaida akan yadda abin ya afku, ba tare da ka karkatar da magana ba, ba tare da ka jirkinta magana ba, ba tare da ka yi ƙari ko ka yi ragi ba. Ko? Yanzu an yi zaɓe a hukumar zaɓe, wani ya faɗi ya kai ƙara, kuma an ɗauko ka shaida. Yanzu duk guraren zaɓen nan ka je ka gani? Shi yasa ka zo kake ba da shaida? Ba ana neman shaidu ba? Ko? Yanzu alƙali yana neman shaidu akan zaɓen da aka yi. Kai yanzu akwai ward kaza da kaza, yanzu duk ka je ka ga abin da aka yi sannan kake zuwa ka ba da shaida? To shaidar ka shaidar zurna kenan? Ko kuma haka kawai wani mutum ya je ya yi wani abu da shi da wani a kasuwa ko a wani abu sun yi abin da suka yi, ba kama da shaida, ba ka da ilimi akan wannan. Sai ya zo ya same ka ya ce, to fa an kai mu kotu, ka je kotu kai kuma ka ce kaza da kaza, ka je ka ba da shaida. Kuma sai ka yarda ka je ka yi. Ana samun irin wannan. Kuma ka yarda ka je ka yi saboda kai baka jin tsoron Allah. Kuma duk inda ka ji ana maganar shaida, to ɗayan biyu ne. Ko dai shaidarka ta bayar da kiliya mai shari'a ya ƙwato haƙƙi ya mai da shi inda ya kamata. Ko kuma shaidarka ta ba da kiliya na ƙarya, alƙali ba yadda ya iya don kai ne shaidar, ya ɗauki haƙƙi ya mayar da shi inda ba a cancanta ba. To, kowanne idan ka yi shi ba a kan mahallinsa ba, kai azzalumi ne, domin ka zalunci ɗaya ɓangaren ne. Saboda haka shaida tana cikin amana. Mutane su sani, kada wani kawai ya zo ya rinka ce maka, ka zo ka ba da shaida, kuma ka je ka bayar, baka san kan abu ba. Amana ce. Abu na tara, al'amanatul kitaba, ala wafqi ma yumlihi alaiha ala wafqil asl, wala ziyadata wala nuqsan. Misali, wani ya zo ya yi ciniki, za a rubuta takarda amma ta bashi ne, zuwa lokaci kaza zai biya. Saboda kun ga bai iya rubutu ba, kai da ka zo 100,000 ne kuɗin, sai ka sa 110,000. Saboda watakila bai iya rubutu, bai iya karatu ba. Idan an zo biya kuma ku yi ta rinto, ce a 100,000 ne, ce a ka ga takarda, lokacin da muka yi fa, lokacin da muka yi, ka dai tuna, 110,000 ne. Wai yana ce masa ka dai tuna, kuma ya san ƙarya yake fa. Wai ka dai tuna. Mai shaidar ne yake ba da wannan. Ka dai tuna, ka manta ne, amma 110,000 ne. Ni ka sa na rubuta. Mai shaidar ne yake ba da wannan irin ƙaryar ba. Duk ana samun irin wannan a cikin al'umma, malam. Amana ce, cin amana ce. 10,000 nawa me za ta maka? Idan ka ƙara, ba abin da za ta maka. Abu na 10 shine al'amanatul asrar allati tasta'minu al-insanu ala hifziha wa adamu ifsha'iha. Amana sirri. Wani zai zo ya ce maka, maganan tamun nan ni da kai ne kawai, mu biyu ne. Saboda haka daga ya gaya maka wannan maganar, ba sai ya ce maka kar ka faɗa ba, to ka san magana ce ta sirri kuma amana ce. Idan ka je ka gaya ma wani, to ka ci amana. Ko yanzu a ce mutum yana son ya magana da kai a nan, malamai suka ce ko bai gaya maka amana ba ce, sai ya ce zo mana da Allah, ina son mu ɗan tattauna. To ka san abin da yasa ya ce yana son ku tattauna, baya son mutane su ji. To ba wai sai ya ce maka amana ba ce, kawai fitar da kai da ya cikin mutane ya ce yana son ku tattauna, wannan abin da kuka tattauna amana ce. Baka da ikon ka gaya ma wani. Saboda haka idan kun gama ya tafi, in ka dawo cikin mutane baka da magana. Amma wani yana dawa zai ce, ka duba fa, ya zo ya kira ni ne akan kaza da kaza da kaza. Kuma fa yanzu ya gaya maka fa, ya fa cire ka daga cikin mutane. Amma dan cin amana, malam, kai wannan. Shi yasa wannan amanar da Allah ya ce li amanatihim, malam, babbar magana ce. Mutane ba sa ɗaukan ma wasu amanonin a matsayin amana.
Shi yasa dole mu isar da saƙonni a ciki domin kowa ya kama kansa. Ka zamanto ahalin aljanna ɗin nan wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya tsaye da waɗannan ayoyi zai shiga aljanna. Amana ta 11 ne ina jin ko? Ta 11 ko? Al'amanatu fir risala wa tablighiha ila ahliha tammatun ghayra manqusatin wala mazid ala wafqi wato shari'a. Amana ta saƙo shine saƙon Allah amana ce, saƙon manzon Allah amana ce, saƙon da wani ya baka ka kai ma wani amana ce. Da manzanni sun rage wani abu a cikin saƙonnin Allah, to da sun ci amana, amma ba su yi wannan ba. Da kuma kai za a baka wani abu a ce ka kai ma wani amana kuma ka rage wani abu, da ka yi me? Da ka ci amana. Saboda haka dole ka isar da amanar akan yadda aka baka ita ka kayi, ba tare da ka tauye ba, ba tare da ka ƙara ba. Ka isar da ita a bisa daidai ɗin yadda aka baka. Wannan shine ka cika amana. Shi yasa daga cikin sifofin manzanni masu cika amana ne akan abin da Allah ya aiko su da shi, ba su rage komai ba, sun isar ma kowa da amanarsu. Na 12 ne ko? Al'amanatu fi sam'i wal basar wa sa'irul hawas wa hifzuha an ma'asiyati llahi fiha wa ghairiha. Amana ce kunnenka, amana ce idanunka, amana ce sauran gabbanka. Allah ne ya baka amanar su, ya ce wannan jin kar ka ji haram, wannan ganin kar ka kalli haram, wannan gaban da muka baka duk motsin da za su yi, su yi a cikin halal, ka kiyaye su daga saba ma Allah da wani abin da yake kama da haka. Wannan babbar amana ce ita ma. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ik kana anhu mas'ula. Amana ce. Na 13, al'amanatu fi nushi wal mashwara, la budda min ada, wato min adabiha ala min ada'iha ala haqiqatiha kama kana. Wato amana ce yin nasiha wa mutane, ka yi musu amana, ka gaya musu ba karkata ba komai, a gaya musu iya abin da yake. Haka nan mutumin da ya zo yake neman shawara a gurinka, amana ce ka gaya masa abin da ka sani na shawara. Kada ka rufe masa wani abu, in akwai cutarwa a ciki gaya masa, ka gaya masa haƙiƙanin abin yadda yake, ba makawa ka ba da wannan shawarar akan amana. Idan kuma ka san kai ba ahalin wannan shawarar ba ne, kawai ka fito fili ka gaya masa shawarar nan, ka samu waɗanda suke sun san wannan abun ka shawarce shi, amma kada ka ba da shawara ma akan abin da kai baka sani ba. An gane? Aikin ka sai da goro misali, da wani kuma yana son ya fara sai da tsire, ya zo gurin ka neman shawara, ba ka da magana akan mai sai da tsire. Ko ka san yadda ake tsire? To baka ma san shi ba, ya za a ka ba da shawara? Amma in sayan sai tallan goro zai, dama kai ahalinsa ne, sai ka gaya masa duk abubuwa. Ka ga ya nemi shawara kuma ka san inda ka sa shawara kuma kai masanin ta ne. Shi yasa Imam al-Qurtubi da ya zo fassara cewa wa shawirhum fil amr wa amruhum shura, ya ce al'amarin su shawara ne, ya ce to shawarar ma ba a ba da ita ga wanda bai santa ba, saboda shi ma amana ce. In an kawo shawara abin da baka sani ba, ka ce to ni ma ban sani ba. An gane? Kai baka taɓa yin aure ba, baka da experience akan aure, sai wani wanda zai aure yanzu ya zo neman shawara, ta ina za ka fara? Kai ma baka san shi ba, baka san ma auren ba, baka da experience din komai a kansa, to ta ina za ka fara? Hatta shawara to dole sai amana. In kana neman wanda zai yi consultation ɗinka, to sai ka bashi field ɗinsa, amma ba kowane field ne zai iya shiga ya ba da shawara ba. Na 14, al'amanatu fi sihha wal usra wal amal. Amana ce lafiyarka. Kaga ita kuma Allah, shi kuma sha'anin Ubangiji, Hatta kai karan kanka ya ce lafiyarka amana ce. Kar ka yadda ka saka lafiyarka cikin abin da baka san kansa ba, domin lafiyarka amana ce. Haka kawai wani ya zo ya kafa abin magana ya yi ta surutu, ya ta surutu, watakila bai san ma lafiyar jikin ɗan adam ba yadda take, amma wai yana sai da maganin lafiya kuma bai san ma lafiyar yadda take ba, bai san jikin ɗan adam ba. Kawai kai kuma watakila a'a, kaji yana ziga maganin ƙarfin maza. Eh, shikenan, wai yanzu kai namiji ne, bari sai ka sai maganin ƙarfin ku. A wannan gurin sai ka je ka mutu. Wallahi. Haka kawai wani kuma ya zo ya ce ga kaza da kaza, idan magani ɗaya ka ji ana masa lissafin cututtuka sama da 20, kuma wai duk yana yi. Shi sa in ka sha kawai shikenan, ka je ka tsure shikenan, ba ruwansa, ya yi gaba. Man tatabbaba walam ya'rifu tatbiba fa alaihi daman. Manzo Allah ya ce duk wanda ya cusa kansa shi malamin lafiya ne kuma bai san lafiyar ba, ya kuma ba da magani bai san kan abun ba, to idan an mutu sai ya biya diya. Wallahi haka manzo Allah ya ce sai ka biya diya, wallahi. Diyar rai zaka biya, nan ma kuma tare da istighfari. Amma haka kawai mutum ya je ya samu itatuwa kawai ya hada da wani abu kawai shikenan, sai ya zo ya tsaya ya ta muku surutu. Sannan kai kuma da yake kamar dan mayun mata kake yanzu. Ban ga dalili ba da za ka yi ta wahalar da kanka akan jima'i. Jima'i fa harka ce ta larura. Malam, gara a gaya maka, wallahi larura ce. Ka je ka dubi littafin nan da ake kira Asrarul Jima. Kada ka zama kamar dan mayun mata, kullum kana dafe. Haba da Allah malam. In yi haƙuri ko? A to tunda na ji kana akar wakan laku, ai wato kenan ma'anar magana shi da in yi haƙuri in wuce. To zan wuce. Wani abun mutane malam, kuma galibin fa irin waɗannan magunguna da kake kallon su, galibin su da yake shi jima'i wani abu ne wanda yake da haɗe da zuciya. Ko ni ba likita ba ne. Wani abu ne wanda zai iya sa zuciyarka ta yi pumping ɗin fiye da yadda ake tsammani. Za ka kashe kanka a banza. Me na'am? So saboda haka amana ce, haka kawai lafiyarka amana ce. Ba a yadda wani mutum ya zo ya mata shishigi ba. Duk wanda zai duba lafiyarka ya zama ya san lafiyar. Saboda lafiyar amana ce. Sannan kai kuma amanar lafiyarka kada ka saka ta cikin garari. Duk abin da baka iya tantance shi hakika ba, ka daina amfani da shi akan lafiyarka. Ka bari masana su tabbatar maka. Saboda kada ka yi ma kanka ta'annuti wallahi a wajen lafiya. Kar ka yadda, lafiyar nan ita ce uwar komai. Da ita ne duk abin da ka sani. Yanzu akwai wasu suna nan a kwance, ba buƙatar su fa a zo sallar idi ba. Wallahi ba buƙatar su kenan ba. Me suke buƙata? Lafiya. Ba buƙatar su yanzu dan mun tashi zaka je kai buɗe baki ba, duk ba wannan ne damuwar su ba. Ba kuma buƙatar su wai yanzu za su je wurin tafsiri ko za su je tahajjud, duk ba wannan ne damuwar su ba. Abin da yake damuwar su shine su samu lafiya. Shi yasa wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, gaya mun abin da zan je in gaya ma Allah, in roƙe shi wannan abun. Sai annabi ya ce, is'alillah al'afiya, ka je ka roƙi Allah lafiya. Bayan wasu kwanaki ya sake dawa ya ce, ka gaya mun wani abu kuma da zan yi. Ya ce, koma ka gaya ma Allah ka roƙe shi lafiya. Sai da suka yi sau uku, manzo Allah yana gaya masa lafiya, is'alillah al'afiya, ka tambayi Allah lafiya. Saboda girmanta, saboda darajarta, saboda matsayinta a jikin ɗan adam. Amana ce. Kada misali an gwada a bisa ilimi an yi komai, an ce ma kar ka ci kaza. Ai ana samu ko? Lafiyar ka ce kar ka ci kaza. Sai wani ya koma ya ce ko zai mutu zai ci. Yanzu ya rena ilimi, duk binciken da likita ya yi da duk ilimin da ya ba da da kwana da yana ta bincike akan matsalarsa, yanzu duk ya tafi a banza. Ana samu malam cikin irin a yoga ma mutum yana tafiya ma tukunna bai kwanta ba, yana tafiya, likita ya rubuta wannan ɗaya za ka sha, ɗaya tal, ya duba ƙwayar ya ganta yar ƙarama. Sai wani jahili ko firamare bai je ba sai ya rinka ce masa, ni da aka bani biyu fa na sha, ka sha biyu kawai. Jahili wallahi malam, saboda amanar lafiya malam, ba haka ba ne? Ce masa ka sha biyu.
Ka sha biyu kawai. Ko firamare bai je ba. Wallahi malam, na ga wani kamar baya son mu haɗa idanu ko me a ciki. Ai ban ce kai kai ba. Misali kawai nake bada. So irin waɗannan al'amura suna nan, za ka ga mutane suna cin amanar lafiyarsu. Sai kuma ya rikirkice, ya rikirkice, sai a ɗebo. Ya sake dawowa kuma wajen likita. Ya aka yi? To a nan fa tun da wahala ta yi wahala, zai fito ya faɗi gaskiya. Wallahi gashi, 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 gashi. Ka san tsautsayi, wai tsautsayi yanzu yana faɗan wai tsautsayi. Dan me an ɗora ka akan ilimi ba za ka yi amfani da ilimin ba? So lafiyarka amana ce, ka tsare ta. Wal usra, familinka amana ce. ‘Ya'yanka da matanka amana ce, kar ka ci amanarsu. Wal amal, idan an baka aiki a gwamnatance ko kwadago ko ba na gwamnati ba, ko gyaran mota kake, ko gyaran waya, ko tela ne kai, ko ma menene, duk wani abun da zai sa wani ya baka aiki, to wannan aikin da ya baka amana ce, kar ka ci masa amana. Wa ghairi zalika min al amanat, da wasu su waɗanda suke daga cikin amanoni. Abu na sha, abin nan na 15 ko? Al amanatu fi hibzil wada'i, amana wajen kiyaye ajiya da aka baka. Wani yana baka ajiya, to ka kiyaye ajiyar. Fi ma'ana hifzul, ka kiyaye ta wannan amanar da aka baka. Wani ya ɗauki kayansa ya baka ajiya, wani ka ajiye min wannan sai ranar da na dawo. To wannan ajiyar da aka baka sunanta amana. Shi yasa zaka ji ana yi ma Allah kirari, wanda shi Allah la yudhi'u wada'i'a, in an bashi ajiya baya tozarta ta. Allah in an bashi ajiya baya tozartar da ajiyar, yana tsare ta. So kai ma ka zamanto mai kiyayewa wato amanar da aka baka ta ajiya. Na 16 shine al'amanatu fil kalam, amana a cikin magana. Wal ma'ana shine fi hifzul jawarih, wato ka kiyaye gabbanka da amanonin da wato aka baka, da maganganu na amana. Idan an baka maganar amana, duk ana da buƙatar ka kiyaye su. To mun ji nau'in amanoni wadda kaɗan ne muka ƙirga daga ci, sai samarat, samaratul amana, wato abin da tsare amana yake jawo ma mutum idan ya tsare, Allah zai yi masa wasu albarkoki da yawa. Saboda kun ga amanan nan, wallahi ita ce aka rasa. Da mu talakawan da masu mulkin duk ita ne aka nema aka rasa. A tsakaninmu mu karan kanmu, in wani ya baka amana cinye ta kake. Tsakaninka da waɗanda suke mulkinka amana cinye ta ake. Shi yasa kullum a ƙasar ake cikin wahala. Saboda yalwar da Allah ya ce zai bayar saboda amana ba a samunta. Kuma ya faɗa, amana wata aba ce mai girma wanda ya ba mu sama, ya ba mu ƙasa, ba ta karɓa ba, sannan ɗan adam ya yadda ya karɓi wannan wato amana. Saboda haka amana girmanta yana da girma. Abu na farko da yake bayarwa shine al-husulu ala ridallahi subhanahu wa ta'ala. Wanda duk ya tsare amana to zai samu yardar Allah. Yardar Allah yanke za ka same ta. In ka tsare amana, Allah zai yarda da kai. To kuma in Allah ya yarda da kai, to ai in kowa ma ya ƙi ka shirme yake. Saboda in Allah ya yarda da kai magana ta ƙare. Ƙololuwar fa abin da ake wa muminai sahabbai waɗanda suka tafi aljanna, ƙololuwar shine ƙarshe Allah yana ce musu radiyallahu anhu. Ba haka ba ne? Ya yarda da su, su ma sun yarda da abin da aka ba su. To sai aka ce mai tsare amana zai samu al-husulu ala ridallah, zai samu wato yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna maka babbar daraja ce ba 'yar ƙarama ba, tsare amana. Manzo Allah ya ce ƙarshen zamani mutum zai kwanta bacci sai a zare amanarsa a ajiye ta, zai farka babu ita. Yana farkawa in ka bashi amana zai cinye ta. Kuma kamar yanzu an zo lokacin za ka aminta da mutum ka bashi amana, ko dukiyarka ko matarka ko wani abunka, za ka bashi amana kuma zai zo ya lalata ta. Annabi ya ce abin da za a fara zarewa mutane ƙarshen zamani, Ya ce daga nan kuma sai sallarsu da dawo sai a zare musu kushu'i wanda muke ta magana a kansa, shi ma sai a zare shi, sai ga masallata da yawa amma babu kushu'i a cikin sallah. Allah ka shirya mu. Na biyu, ash-shu'uru bis sa'ada fil hayati wa ba'da al-mamat. Wato duk wanda ya tsare amana da kansa zai rinka jin yana filin na arziki, tunda ya tsare amana bai da tsoron komai. Duk wanda ya tsare amana bai da tsoron ya gamu da wanda ya bashi amanar. Haka ne ko ba haka ba? Ba shi da wani damuwa. Haka kuma bayan mutuwa ba zai samu matsala ba. Ana tashi a alkiyama Allah zai sanya masa farin ciki don ya tsare amana, ba shi da matsala. Wato na uku shine ihsasul mar'i bil amni wal aman ala ahlihi wa nafsihi wa mali. Duk wanda kaga za a bashi amana ya tsare ta, to zai rinka filin a ransa na jin cewa shi amintacce ne kuma yana cikin aminci, kuma har iyalansa da dukiyarsa duk zai ji su suna cikin aminci. Allah zai tsare masa, domin yadda ya tsare amana haka za a tsare iyalansa, haka kuma za a tsare masa dukiyarsa, haka karan kansa za a tsare masa. Abu na huɗu shine hibzul alaqat bainal afradi wa taqwiyatuha. Idan al'umma ɗaiɗaikunmu muka zamanto masu tsare amana, to alaƙar ɗaiɗaikunmu za ta yi daɗi a tsakaninmu, ba za mu zamanto muna da damuwa ba. Yanzu da muna da tsare amana, kowa yana tsare amana, da rayuwarmu ba haka take ba. Yanzu kun ga ɗazu muka karanta wani an ɗauke masa mashin, babu amana. Wanda yanzu a nan ake mana kuka an sace wayar wani a nan. Ta yaya al'umma za ta samu aminci? Ba za ta iya samun aminci ba. Haka ne ko? Wala ba za ta iya samun aminci ba, saboda ɗaiɗaikunmu ba mu iya amincewa da amanonin da ke tsakaninmu ba. Kana jin tsoro, kana zaune da mutane amma kana jin tsoron kada wani abu ya faru a tsakani, za ka iya samun asara. So ai babu amana. Yasa da za a samu amana to kowa zai ji a jikinsa na cewa yana da zaman lafiya. Lokaci yayi ko? To gashi nan dai abubuwan ba mu je ko ina ba, amma dai lokacin ana cewa ya karato. Dole za mu ajiye a nan sai darasi na gaba, kila ma ɗora akan abu na biyar wanda Allah zai wa mutane masu amana. Da haka ya ‘yan uwa mu zamanto masu amana. Allah ya taimake mu. Idan mun tsare amanan nan mu za mu ji daɗi kuma mu ne za mu zauna lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan takardu yawancinsu dukansu ma dai addu'o'i ne, bukatu, matsaloli, damuwoyi da masu neman mazajen aure na gari. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ba da Ƙur'anai guda huɗu, ya ce uku ya yi abin nan da shi wa mahaifiyarsa da mahaifinsa da ɗan uwan yayansa da suka rasu, yana addu'an Allah ya ji kansu.
Amin.
Ɗaya kuma shi da iyalansa Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin, Allah ya biya.
Akwai wanda shi ma shekaran jiya ya ba da Ƙur'anai guda biyu, mun manta mu faɗa ba, ya ce ya sayi mota, yake neman Allah ya tsare ta, ya sa masa albarka a ciki.
Wannan mai kuɗi ne.
Akwai kuma wanda ya ba da taburmai bunch guda ɗaya, shi ma ya kawo sadakan taburmai, ce shi ma na da bukatu, Allah ya biya masa.
Allah ya biya.
Sai wata takarda guda ɗaya da suka ce malam a ɗan ja hankali wajen Gombe State University, wani gidaje da ake ba wa ɗalibai haya. Suka ce a Gombe State University, can wajen Gombe State University, gidajen da ake ba wa ɗalibai haya. Suka ce ya kamata masu ba da hayan gidajen su san abin da ake yi a ciki, baɗala da sauran abubuwa marasa kyau ake aikatawa a ciki. Akan malam ya ja hankalin masu gidajen suna lura da waɗanda suke ba wa hayan gidajen. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A wannan masu gidan ya kamata a samu. Ku kawo mana sunayensu misali in ba za ku iya zuwa ku yi magana da su ba. Amma kafin ka kawo sunan wani mutum sai ka tabbatar da ana yin baɗalar, ba zato kake ba. Sharadi kenan. Galibi wasu suna kusa da masu gidajen kuma ba za su iya su faɗa ba. Mai yiwuwa kuma masu gidajen su kuma ba sa zuwa nan, ba sa ma sauraron abin da ake. Kuma in za ka biya haya, to ai dole a hannun wani kake biyan haya. Don haka ka san wanda kake biyan haya a gurinsa.
Ka ja hankalinsa kai da kanka akan abin da yake faruwa wadda kake gani a gidan. Ka tabbatar da shaidu da komai. Wannan shine abin da ya kamata kai. Don wani lokacin kawai hasashe wasu mutane suke kawai sai su rubuto takarda su tura. Wani abun ba haka yake tafiya ba. Wani abun kuma yana tafiya a haka. Don haka da kai mai kawo labari a ja hankalinsu, ka ji tsoron Allah, amana ce. Ka tabbatar da abin da kake faɗi gaskiya ne, ba haka kawai za ka ɗora malami akan wani abun ya ta surutu kuma ba ma haka abun yake ba. Don kuna yi. Mu mun sha bincikawa akan wasu abubuwa da ake rubuta, sai ka je ka tarar ba haka abun yake ba. Wani yanzu zai ga wani abu a nan kawai ko a asibiti, shikenan sai ya rubuta takarda ya ce ai kaza. In ka je ka bincika sai ka samu duk maganar da yake faɗi ba haka take ba, saboda shi ma bai bincike ba. Yana faruwa ko baya faruwa? In ma kana musu, mu ya sha faruwa, mun yi ta bincike sai ka samu abun ba haka yake ba. Saboda haka kafin ka kawo irin waɗannan abubuwa, ka tabbatar da abin da kake faɗi gaskiya ne. Yawwa, kuma nan gaba duk wanda ya kawo irin wannan complaint ya sa numban wayarsa don za mu kira shi. Ka dai gane, kai da kai muke mai karɓan tambayoyi. Malam, tun da complaint ne, rubuta mana numban wayarka da sunanka da address ɗinka da anguwarka duka. Ah, to in an karanta ba namban waya ba komai, ai ya ɓuyi kenan. Saboda haka abin da ya kamata shine dole a samu yadda za a yi. Don wasu abubuwan yanzu wannan kaga akwai zargin ƙazafi na baɗala. Ko? Baɗala. Me baɗala? Me shegantaka? To iskanci, me iskanci? Fasikanci ko? To wannan abu ne wanda yake da muru'a. Shi karan kansa mai gidan akwai buƙatar a rufa masa. Da anguwar kanta gaba ɗaya. Shi yasa kaga Allah yana ta tattanke harkar da ta shafi zina don ta shafan mutunci. Kafin kai magana akai dole ka san menene. Amma ba kowa ne zai gane wannan abun da muke magana ba. Shi dai kawai ayi magana shikenan buƙatarsa ta biya, ko ta ba da amfani ko bata ba da amfani ba. Amma in akwai shaidu tabbatattu, to wannan zuwa za a yi sai a zauna da mutum keke da keke. Wataƙila ma ga masu yi an tabbatar gashi suna yi, kuma su ma sun yarda suna yi. Ɗayan biyu, ko su fita ko su daina. Ko ba haka ba ne? To amma dai kowa ya ji tsoron Allah. Wanda ya gina gidan haya to lalle ne ya tabbatar da suwaye a ciki kuma me ake yi a gidan, domin amanarsa ce za a tambaye shi. Ina ga ko wannan saƙon muka bari ya isa. Amanar ka ce za a tambaye ka. Yawwa, amma abun ya fi ƙarfi a samu masu abun a yi magana da su a keɓance, za su iya yin maganin matsalar ma ba tare da wani ya sani. Amma in wannan abun ne muka yi a nan kawai muka watse shi ne. Shi yasa da za mu samu waɗanda yake sun tabbatar kuma ga masu gidajen an je an gaya musu. Wani ya taɓa zuwa da irin wannan matsalar akan wani gida, ya zo da ita. Na ce masa, to ka gani ban san abin da ake ba a gidan, amma kai tunda Allah ya sa ka sani, to mu je da kai gidan. Kuma idan muka je sai in nuna ka in ce kai ne ka zo da labarin, sai mu magana wa mai kayan. Ya ɗan shiru, na ce masa, tsakaninka da Allah ka san abun haka yake? Ya ce wallahi malam da gaske ne, ina gaya maka haka yake. Na ce to kar ka ji tsoron komai, wallahi in dai gaskiya ce Allah zai fitar da kai. Sai muka tafi. Muka je ku muka samu mai abun, muka yi masa magana. Ya ce wallahi shi bai san wannan abubuwan duk ana yin su ba. Bai wuce kwana 2 ba duk ya ɗauki mataki ya gyara abu. So kaga akwai waɗanda suke suna jiran a gaya musu ne, wasu ba su sani ba. Saboda haka wanda ya rubuto mana takardar yana da buƙatar shi ma mu haɗu da shi, da Allah ya yi haƙuri. Ai na san ya ji ko? Yawa. To mu haɗu da kai. Eh. Ko gobe bari in baka wani terminology da ake da shi a wajen yaƙi haka. Kawai idan muka fito kawai in kaga zan wuce ka ce kai ne, to na gane kai ne. In ka ce ni ne, to shikenan na sani ne. Shikenan zan baka appointment da za mu iya haɗuwa sai mu san yan abin da za mu yi don a samu gyara. Kuma a sirrance za a iya samun ta insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا ودعاءنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.